Hauhawar rashin aikin yi, musamman tsakanin matasa, matsala ce da ke matuƙar damun gwamnati da ma ɗaiɗaikun masu zarafi da ƙungiyoyi waɗanda ke kishin al'ummarsu. A wani ɓangare na ƙoƙarin sa ga marawa faɗi tashin da gwamnati ke yi na shawo kan wannan matsala, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, Alhaji Sufiyanu Bashir Yuguda, ya ɗauki nauyin ba da wani gagarumin horo kan noman kifi na zamani ga ɗimbin matasa a wannan jiha. Horaswar da aka baiwa matasan, mafi yawancinsu waɗanda suka kammala matakai daban-daban na karatun boko, ta dai ƙunshi ilimin koyon sana'ar ta kiwon kifi nazarce da kuma aikace, tana kuma da manufar ganin matasan sun samu abin dogaro da kansu har ma su iya ɗaukar wasu aiki ƙarƙashin wannan muhimmiyar sana'a da manufar bunƙasa lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha.
Ka yi ƙoƙari ka tsaftace wurin kiwon kifinka a koda yaushe. Idan ka cire ruwan nan, ka yi ƙoƙari kafin ka sa wani kihi, ka yi ƙoƙari ka wanke wurin nan.
Wannan tunani da ya yi na irin wannan training da za a ba matasa domin dogaro da kai ba ƙaramin ci gaba ba ne ya samar, a ba wai ga garin Gusau ba kawai, a jihar Zamfara baki ɗaya.
Wannan aiki da mai girma kwamishina ya fara a cikin tsarin abubuwa domin complementing effort na mai girma gwamna, to shi ma wani sabon dubara ce ta kasuwanci, kuma za mu shiga ciki insha Allah mu ga duk abin da za mu iya yi wurin ganin cewa an bunƙasa, domin da kun gama production to sai maganar sayarwa.
Akwai matasa a gidan yari su 500, an yi musu registration, an yi komai, inda a koya musu aiki na gyaran handset da wayarin da abin da ya shafi gyaran lantarki da sauransu.
Kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara wanda ya ɗauki nauyin horaswar, Alhaji Sufiyanu Bashir Guda, ya jaddada cewar matakin ya biyo bayan irin zimma da kwaɗayin da yake da shi ga kyautata rayuwar matasa ta yadda za su amfani kawunansu su kuma iya ba da gudunmuwa ga ci gaban tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha. Ya hori matasan da su mai da hankali ka'in da na'in wajen fahimtar abin da za a koya masu, su kuma yi ƙoƙarin ɗabbaƙa shi don cimma muradi.
Duk abin da muke yi muna yi ne don mai daraja gwamna ya yi nasara da kudurorinsa da yake da na son ci gaba ta wannan jiha tamu. Mutum 5,000 ne target ɗinmu, muka ce to a fara da mutum 1,000. So ina kira gare ku, kada ku rena wannan sana'a.
Wasu daga cikin mahalarta horaswar dai sun jinjina wa kwamishinan kuɗin na jihar Zamfara bisa wannan hubbasa, tare ba da tabbacin yin amfani da wannan muhimmiyar dama yadda ya kamata. An dai shata gudanar da bukin yaye matasan da aka baiwa wannan horon nan gaba kaɗan, inda kuma za a hannunta musu kayayyaki da za su soma wannan sana'a ta kiwon kifi ba tare da wani jinkiri ba. Jamilu Ibrahim Gusau.